20 da nawa? 22?
Biyu.
Shafi na 22, darasi na 17, a wurin za mu tashi. Muna fata sauran abin da muka karanta a baya dai ana ta bibiyansa, ya zamanto dai mun samu abin da muka fahimta a ciki. Saboda haka kowa ya samu wuri, shafi 22, darasi na 17. Aka rauka Allah, bismillah.
Na'am. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda aka faɗa mana a shafi na 22, darasi na 17, ana za mu tashi insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jam'uhu li ashiratihi.
To, kowa ya ga wurin? Da wurin da za mu tashi darasi na 17 a shafi na 22 na wannan littafi, shi ne aka ce jam'uhu li ashiratihi, kace ko?
Na, li ashiratihi, na.
Jam'uhu li ashiratihi.
Na.
Tarayyansa ko taruwansa ko tara ‘yan uwansa.
Na.
Duk yadda ka faɗa a Hausa kam zai karɓa.
Na.
Jam'uhu li ashiratihi.
Na.
Tara ‘yan uwansa ko tarayya da ‘yan uwansa.
Na.
Shine kan darasin da za mu tashi.
Na. Al-awwal.
Al-awwal. Al-awwal na ɗaya, na farko kenan a cikin jam'uhu li ashiratihi.
Na. Jama'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahlahu wa aqaribahu.
To, na farko dai an ce jama'an nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Ahlahu ko?
Na'am. Wa aqaribahu.
Ahlahu wa aqaribahu.
Na'am.
Ma'ana annabi ya tara ‘yan uwansa ko mutanensa da kuma maƙwabtansa.
Na'am.
A ƙare makusantansa.
Na'am. Lamma nazala alaihi qawluhu ta'ala.
Lokacin da Jibrilu ya zo wurinsa, ya zo da wannan aya Alƙur'ani wanda za mu karanta nan gaba.
Na'am. Wa anzir ashirataka al-aqrabina.
Jibrilu ya zo da wannan aya yana cewa wa anzir, wa anzir me?
Ashirataka al-aqrabina.
Wa anzir ashirataka al-aqrabina.
Na'am.
Ka yi wa ashirataka, ‘yan uwanka, gargaɗi, ‘yan uwanka makusanta ka musu gargaɗi.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan umarni ne aka bashi, shine dalilin da to me ya kamata ya yi?
Na'am.
Kaga sai ya tara ‘yan uwan.
Na'am.
To shine ya tara su, su ‘yan uwan nasa da makusantansa duka.
Na'am. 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 Asani.
Asani, na biyu.
Faballagahum risalata rabbih.
Faballagahum risalata rabbih. Sai ya isar musu da saƙon Ubangijinsa.
Na'am.
Ma'ana saƙon Allah wanda ya turo shi da shi.
Na'am.
Da ya tara su, to sai ya isar musu da wannan saƙo.
Na'am. Na'am.
Dalilin tarawa kenan.
Na'am. Wa anzarahum azaba yawmin azimin.
Wa anzarahum, sai ya gargaɗe su da cewa fa idan ba ku bi Allah ba akwai azaba babba wanda take gabanku.
Na'am. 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 Na'am.
Duk wanda bai bi Allah ba, to lallai akwai azaba babba a gabansa.
Na'am. Yawmin azim.
Azaba mai tsanani ko azaba dai babba mai girma.
Na'am.
Yawma la yanfa'u malun wala banun.
Muna yi wa Modibbo Alhaji maraba da isowa wannan zaure namu domin ya taya mu wannan zama. Kasin.
Yawma la yanfa'u malun wala banun.
Ranar da wannan azaba da aka faɗa za ta zo fa, ranar da za ta zo ɗin, la yanfa'u malun wala banuna. Don kana da dukiya ko kuɗi ko arziki, wannan rana ta ƙarshe, ranar gobe, ranar tashin alƙiyama, to yawan ‘ya'yanka ba za su maka amfani ba, yawan dukiyanka ma ba zai maka amfani ba. La yanfa'u malun wala banuna. Dukiya ba ta da amfani. Mai albanuna, ‘ya'ya masu yawa ma ba su da amfani. Ba kamar duniya ba. Nan idan akwai dukiya, kaga dukiya yadda ka ɗauka duka haka za ta yi maka. Idan ka ɗauki dukiyarka ta jama'a ne, ta al'umman annabi ne, ta addini ne, za ka ɗauki dukiya ka gina masallaci, za ka ɗauki dukiya ka gina makaranta, za ka ɗauki dukiya ka yi kyauta, ka taimaki wanda ya cancanci a taimake shi. To wannan kaga a duniya kenan. Haka kuma ƴaƴa, in kana da ƴaƴa da yawa, in dai suna nan da yawa, to da wuya wanda bai kai ka ba ya je gidanka ya maka wulaƙanci, don za su kare. Saboda me? Saboda kana da su. To a can fa, wannan ranar da aka faɗa ake gargaɗi, ranar azaba babban nan, to wannan fa ba zai yi amfani ba. La yanfa'u malun wala banuna. Dukiya ba za ta yi amfani ba, ‘ya'ya ma ba za su yi amfani ba.
Na'am. Na'am. As-salisu.
As-salisu, na uku.
Fatakallama al-qawmu kalaman layyinan.
Fatakallama alqawmu kalaman layyinan. Su mutanen nasa ko mutane ko ‘yan uwan nasa wanda ya tara, sai me kace?
Na'am. Fatakallama al-qawmu kalaman layyinan.
Su mutanen sai suka yi magana. Maganan da suka faɗa kuma magana mai taushi na hankali, na girmamawa, ba magana ne na faɗa ba. Da ya musu gargaɗin, to sun yi magana, wajen yin magana ɗin sai suka yi magana da kakkausan murya, ma'ana na girmamawa. Ƙaunar layyinan ɗin kenan.
Illa ammahu Abu Lahabi.
Sai dai babbansa Abu Lahabi, shi kan ba ƙaunar layyinan ya yi ba. Shi kaɗai to sai ya faɗi magana wanda ba na girmamawa ba. Ya ɗauki matsayinsa na cewa ai shi wannan ɗin ɗansa ne, tun da ɗan ɗan uwansa ne, ma'ana yana matsayin babba, to ya yi amfani da wannan dama da kuma ƙin addini da ƙin Allah da ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To fa maganar da ya faɗa shi kan ba ƙaunar layyinan ba ne.
Allazi kana aduwwahu al-ashad.
To shi dama ya kasance allazi ismul mawsul inji masu lunga ne kan kuma masu nawo ne aka roƙa Allah. To ismul mawsul allazi ne. Ismul mene? Mawsul ba? To masha Allah. Eh, kace ne? Allazi kana
aduwwahu al-ashad.
Allazi kana aduwwahu al-ashadda. Dama ya kasance aduwwahu, maƙiyin manzo ne. Ashadda. Mai tsananin ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa. Ya yi asara kan. Maƙiyin manzo ya yi asara.
Arrabi'u.
Arrabi'u, na huɗu.
Fa innahu radda raddan qabihan.
Fa innahu radda raddan
qabihan.
Qabihan. Kaga sai ya mai da raddi, ya mai da martani, ko martani wanda bai da daɗin ji, na bakar magana.
Na'am.
Wa ɗalaba minhumul qabla alayhi.
Wa ɗalaba minhumul qabda alaihi.
Na'am.
Bayan ya faɗi bakar magana, ya nuna jarumta, ya nuna ƙin manzon Allah, to sai ya nemi wannan jama'an da suke tare su kama annabi, su riƙe shi. Ma'ana su danƙe shi, su riƙe shi, yawwa, su donƙofe shi. Duk da Hausa ne.
Na'am. Na'am. Faqala lahu Abu Ɗalibin.
Sai ɗan uwansa har yanzu Abu Ɗalibin, shi ma wanda baffa ne ga shi annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce masa,
Na'am. Wallahi lanamna'annahu ma baqina.
Ya ce wallahi na rantse da Allah, yanzu Abu Ɗalib, haƙiƙa za mu kare annabi iya matuƙan karewa mu, muddin in muna da rai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma baƙina, in dai muna da rai, to za mu kare shi iya ƙarfin kariya.
Na'am. Na'am. Nan ya ƙare, sai tambayar.
Sai nan ya ƙare ko? To kun ga ƴan uwan babansa guda biyu a wajen wannan taron duka sun halatta. Wannan Abu Ɗalibi, wannan kuma kaga Abu Lahabi ko? To sa wancan darasin mu da ya wuce mun yi bayani akan Abu Lahabin nan cewa sunan mutum ɗaya ne, da Abu Jali da Abu Lahabi, da kuma ainihin sunansa na farko gabanin a haifi annabi ma sunansa Abul Hakam. To wannan duka sunaye ne na nasa, mutum ɗaya ne, ma'ana ba wai kaman yadda wa'in suke rayawa Abu Lahabi daban, Abu Jali daban, Abul Hakami daban ba. Abul Hakamin ne shi ne Abu Jali. Abu Lahabi wannan suna ne wanda Allah ya naɗa masa. Wancan suna ke kuma ya so daga ƴan uwansa ne, in ma da shi ne na aiko Abul Hakam ɗin, in ma wada iyan ne dai, ala ayyi halin dai sunan mutum ɗaya ne mai wannan sunayen duka. Amma gabanin musulunci ne sunansa Abul Hakam. To Abu Jali, in Abu Jali da yadda yake rubuce Abu Jahil ne, to kowa ya san ma'anarsa. Ko uban jahilai, ko kuma babban jahilai, ko kuma babban jahili. Duk yadda ka ɗauka dai Abu Jahili ne. Haka ne? To Abu Lahabi kuma Allah ne ya ɗora masa, ya gaya masa wannan sunan, don haka muka ji Allah yana gaya masa tabbat yada Abi Lahabi. Haka ne ko? Yawwa.
Na'am.
Sai Abu Ɗalibi shi kuma, shi ma babbansa ne, ɗan uwan babansa, wanda shi ma yana wurin, kaga shi sai ya faɗi magana na son annabi, wancan kuma sai ya faɗi magana irin na ƙiyayyen annabi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bismillah.
Na'am. As'ilatun.
As'ilatun, tambayoyi a cikin abin da muka karanta. As'ilatun, tambayoyi.
Na'am. Mata jama'a nabiyyu ahlahu?
Mata jama'an nabiyyu alahu. Yaushe ne ne annabi ya tara jama'ansa ko ɗan uwansa?
Na'am.
Me amsa?
Lokacin da Allah ya ce wa anzir.
Lokacin da aka saukar masa da ayan cewa wa anzir ashiratakal aqrabina. Lokacin da ya tara jama'ansa.
Maza qala lahum?
Menene ya gaya musu da ya tara su? Gargaɗi ya musu. Ya gargaɗe su da azaba na babbar rana, azaba yawmin azim.
Bimaza ajabuhu?
Kuma da ya tara su ya gargaɗe su ɗin, da wani irin amsawa, da wani irin jawabi ko ba da amsa suka bashi? Ƙaulan layyinan, kaga sun amsa da magana mai taushi na girmamawa.
Na'am. Maza radda alaihi Abu Lahabin?
To Abu Lahabi kuma menene ya faɗa?
Wani irin jawabi ya masa, wani irin amsa ya bayar? Shi kuma da
Fa innahu radda raddan qabihan.
Shi kuma radda raddan qabihan, ya mai da martani mummuna wanda bai da daɗin ji. Tabban laka, ya ce alihaza jama'atana. Sai amsan da ya bayar kenan.
Na'am. Al-khulasa.
Alkulasa, zaɓe har yanzu a cikin karatun da muka yi dai.
Lamma nazala alaihi qawluhu ta'ala wa anzir ashirataka al-aqrabina.
Lokacin da wannan aya Alqur'ani ta sauka masa cewa wa anzir ashiratakal aqrabina.
Na'am. Jama'a ahlahu.
Jama'a ahlahu, sai ya tara mutanensa, ‘yan uwansa.
Wa aqaribahu.
Da kuma maƙwabtansa ko kuma makusantansa.
Wa ballagahum risalata rabbih.
Sai ya isar da saƙon Ubangijinsa zuwa gare su.
Na'am. Faradda alaihi ammuhu Abu Lahab.
To nan ne faradda alaihi ammuhu Abu Lahab.
Na'am.
Shine a lokacin da shi wannan babban nasa ya mai da martani.
Na'am. Raddan qabihan.
Martani wanda bai da daɗi, wanda ba a so, ba daɗin ji.
Na'am. Ya ƙare.
Ya ƙare?
Shi wannan darasin ba?
To wannan darasi na 17 ya ƙare.
Na'am.
Sai mu shiga darasi na 18.
18. Na'am.
To darasi na 18.
Ta'assubu Quraishin ala nabi sallallahu alaihi wa sallam.
Ta'assubu Quraishin.
Quraishin. Ala nabi sallallahu alaihi wa sallam.
To, ta'assubu no wi'ete e Hausaare? Ta'assubu no wi'ete e Hausaare?
Wahal da shi.
To, torruki ko?
Wahalarwa.
Wahalarwa ne za a faɗa? No wahala ta'assubu ɗin, ta'assubu. Wahalarwa ne ko? Ta'assubanci? A'a.
Okay, wannan.
Wahalarwa ba? Wahalar wanda suka yi masa to.
Wato yawanci saboda neman sauƙin.
Neman sauƙin
da Hausa. Fulatancin da Hausa duka sai a ce, enen ma sai mbi'en ta'assubanci kawai. Ta'assubanci.
Ta'assubanci.
Hausa ma ta'assubanci.
A haba. Ɗum wooɗaay ɗo kam. Ai sai ɗum heɓana ɗum wolde.
Wahalarwa ne.
Wahal da shi. Wahalar wanda suka masa.
Na'am. Na'am.
Karanta shi mu ji.
Na'am.
Ta'assuban.
Na'am. Al-awwal.
Karanta shi da shi na farko. Ta'assuban na ce mai da shi baya.
Me da karatu? Ta'assubu Quraishin ala nabi sallallahu alaihi wa sallam.
Yawwa, ta'assubu Quraishin. Wahalar da Quraishawa, wahal da Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi.
Na'am.
Shine abin da za mu karanta.
Na'am. Al-awwal.
Al-awwal, na farko.
Tabaddala hubbu Quraishin lin nabiyyi bughdan.
Tabaddala hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam Quraishin.
Hubbu Quraishin. Tabaddala hubbu Quraishin.
Tabaddala hubbu Quraishin.
Lin nabi.
Lin nabi sallallahu alaihi wasallama bughdan.
Na'am.
Suka canja soyayya ko?
Na'am.
Zuwa ƙiyayya.
Na'am.
Maimakon su so shi, to sai suka canja, maimakon su so annabin, to sai suka canja shi da ƙiyayyansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ai dama mun ce can ɗin ta'assubu ne.
Na'am.
Su wahal da shi. To kaga mutum maimakon zaka so shi sai ka bayyana ƙinsa kam, ai kaga daga nan akwai wahalarwa. Sai mu je.
Wa qurbuhum lahu bu'dan.
Wa qurbuhum lahu bu'dan.
Na'am.
Dangantakansu ko kusacinsu da shi kuma, sai suka mai da shi nesantuwa.
Na'am. Na'am.
Maimakon su matso kusa da shi, ka ce wane nan ai gashi Kullum ina tare da kuma ɗan uwana ne, ɗan ɗan uwana ne, kaza kaza.
Na'am.
To sai suka nuna ma kawai babu sani babu sabo, in ji Hausawa ko? Yawa, bu'dan, nesantuwa da shi. Maimakon so, maimakon kusantuwa da shi sai suka mai da shi abin nan, maimakon kusantuwa sai suka mai da shi nesantuwa. Suka nesance shi. Wurin da yake zaune, maimakon zai je in annabi ya zo ya zauna za a taru, to kaga sai su watse. Kaga bu'dan kenan. Sun nesance shi.
Wa sidquhu kaziban.
Wurin da ya yi gaskiya ko kuma gaskata shi, shi kuma sai suka mai da shi ƙarya. Duk abin da ya faɗa, dama annabi duk abin da ya faɗa gaskiya ne. To idan ya faɗa din sai su mai da abun ƙarya, sai su ce ba gaskiya ba ne.
Wa amaluhu huzu'an.
Wa amaluhu.
Wa amaluhu.
Huzu'an.
Na'am.
To, kadi bo en ngarti no huzu'an wiyete e Hausare?
Yawaare ko?
Isgilanci ko, yawwa. To, huzu'an isgilanci. Yawwa.
Na'am.
To, suka yi, to karanta shi mu ji.
Na'am.
Karanta mu ji.
Na'am. Wa amaluhu huzu'an.
Karanta shi nace daga farko. E shirin ka kan maimaita.
Na'am. Wa sidquhu kaziban wa amaluhu huzu'an.
Wa amaluhu huzu'an.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Duk aikin da ya aikata kuma sai su mai da shi Izgilanci.
izgilanci. Na'am.
Izgilanci, yawwa.
Na'am.
Duk aikin da ya aikata, to sai su mai da shi izgilanci, suna izgili da shi.
Na'am. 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 Asani.
Asani, na biyu.
Wa zalika munzu da'ahum ila ibadatillahi.
Wannan kuma ya faru ne, wa zalika da'ahum munzu, menene?
Wa zalika.
Wa zalika.
Munzu da'ahum ila ibadatillahi.
Wa zalika munzu da'ahum ila ibadatillahi.
Na'am.
Wannan kuma ya faru ne daga lokacin da ya fara kiransu zuwa ga ibadan Allah, cewa abin da ya faɗa na gaskiya ɗin su ce ƙarya ne.
Na'am. Na'am.
Ɗan uwantaka na kusanci ya dawo nesantuwa.
Na'am.
Daga lokacin da ya fara cewa lalle ya gargaɗe su, Allah ne ya aiko shi, to daga nan wannan abun kuma ya fara.
Na'am. Na'am. Wa aba alihatahum.
Wa aba alihatahum.
Na'am.
Kuma ya aibanta, ɗum ma Hausare ne suka aibanta on kawai ko? Yawa, ya aibanta
alihatahum.
Allolinsu.
Na'am.
Ya aibanta allolinsu, ya nuna su ba komai ba ne, su ba abun bauta ba ne. Allah shine Allah, Allah shine Allah, Allah shine guda ɗaya, Allah ne kuma ake bautawa.
Na'am.
Ba alihohin ba su ba, ko allolinsu ba, ko gumakansu ba.
Na'am. Na'am.
To yana aibanta su, yana nuna su ba za ka bauta abin da baya ji, baya gani, baya magana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Har ma suna izgilanci da cewa da ya ce Allah ne ya aiko shi, Allah ne ya faɗi kaza. Babban yana cewa, ku ji ba, wai yana cewa wai Allah yana magana. An taɓa ganin Allah mai magana? Don su allolinsu duka ba sa magana. Alihatun yatakallam. Ba haka suka faɗa ba? Ilahun yatakallam. Allah wai ka ji wai Allah yana magana. Don su allolinsu ba masu magana ba. Ka gani? Har abun mamaki suke.
Na'am. Na'am.
Mu je.
Wa nasaba kulla man abadaha ila dalali. Wa nasaba kulla man abadaha.
Ilal dalali.
Na'am.
Ya danganta dukkan wanda ya bauta wa wa'innan gumaka, to fa ɓacecce ne. Kaga wannan duka ai aibantawa ne shi ma ɓangaren sa kenan. Ya danganta duk mutumin da ya bauta wa wani abu koma bayan Allah, especially ma wannan alloli nasu da yake gabansu, to fa ɓacaccen mutum ne.
Shi yasa suke ƙinsa, suke nisantansa.
Shi yasa suke ƙinsa, suke nisantansa.
Na'am.
Suka cancanta duk abubuwan da muka faɗa na baya.
Na'am. As-salisu.
Na uku.
Walaqad saru ila ammihi.
Walaqad saru ila ammihi.
Na'am.
Abu Talib ko?
Na'am.
Shine ko?
Abu Talib.
Yau, shi ne ko ba rubuta? Yau. Lamirin ne kawai aka yi. To shi kenan, to sai karanta shi ji.
ولقد صاروا إلى عمه.
Walaƙad haƙiƙa saru, da yake abun ya kai matuƙa, gashi ya zo ya faɗa, ya yi gargaɗi, wancan ya mai da mummunan martani, ga irin ayyukan da suka aikata. To suka ga dai abu an iso wani, wa saru ila ammihi, sai suka tafi wajen babbansa.
نعم. وطلبوا منه أن يمنع الرسول.
Da suka je wajen babbansa, har da dai wance ba rubuta ba, Abu Ɗalib, abinda suka nema a wurinsa shine ne
أن يمنع الرسول عن سب آلهتهم.
To lalle sun nemi fa ya hana ɗansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ce ya ce baban ya gaya wa shi annabi ko kuma babban ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya daina zagin gumakansu. Wannan shine dalilin zuwansu. Kuma da suka je, abinda suka nema wajen babbansa shine a gaya wa annabin nan ko kuma a gaya wa Muhammadu yadda suke faɗi, mu kam sallallahu alaihi wasallama, ya daina fa zagin allolinsu.
نعم. وتبليد آبائهم.
Wa?
وتبليد.
Tablidi.
تبليد.
Abai.
نعم.
To hanjum bo non ɗum wiyete Hausare balle.
Dalal.
Ɓatarwa ko? Ya daina ɓatar da wa?
Iyayensu.
Iyayensu, ya daina danganta iyayensu da ɓata.
Da ɓata.
Yawa, ya daina danganta iyayensu da ɓata. Yawa. Ya daina danganta iyayensu da ɓata. Yawa.
نعم. الرابع.
Arrabi'u, na huɗu.
فردهم ردا جميلا.
Shi ma, ko da yake a can ɗin ma shi ɗin ne, ai wancan ɗin ma ya faɗi maganganu masu daɗi. Ya nuna cewa shi dai ba zai daina kare annabi ba muddin in yana da rai ko?
Haka ne.
To yanzu ma kaga shi ɗin ne sai ya ba su amsa mai kyau, mai daɗi. Ba wai da suka zo suka nemi cewa ya daina zagin allolinsu, sannan kuma ya daina danganta iyayensu da ɓata. Yau ba maimakon da ce, ai ɓatattun ne. Kaga da ya nemi faɗa ko? To shi sai ya ba su magana mai daɗi shi ma har yanzu.
نعم. والرسول مستمر في نشر الدين.
Kuma duk da haka, har da wannan abin da suka nema ɗin dai, war rasulu, shi manzon Allah, mustamirrun, ya ci gaba da Fi nashri dini, cikin yaɗa addinin musulunci.
في نشر الدين.
Bai bari ba. Duk abin da suka nema ɗin, to annabi bai bari ba, domin idan ya bari, ai ya bar addini. Yin wannan gargaɗi ɗin shine addinin ai. Kuma addinin ne aka aiko da shi, aka aiko shi da shi. Kuma domin saboda ya gaya wa mutane, an umarce shi kuma ya tara mutane, har ya tara. Saboda haka ba batun bari, don haka sai ci gaba.
نعم. وإعلاء كلمة الحق.
Kuma da ci gaba da yaɗawa dai ko bayyanawa ko sanarwa kalimatul haqqi.
Ila'i.
Ila'i.
Ɗaukaka. Ɗaukaka.
Mina na kuma ina?
Ɗaukaka.
O, ila'i.
Ila'i.
Okay, ila'i. Ila'i na ina gaɓar ko? To, ya ci gaba da ɗaukaka.
Kalimatul haqqi. Kalima.
Kalimatul haqqi. Ya ci gaba da ɗaukaka kalma na gaskiya. Yawwa.
Na'am. Na'am. Na ji kamar wani ya ce kalimatu. Rufa ne? Tudin. Yawa. Yawa. Ila'i na idi na bayan.
Ila'i kalimatul haqqi.
Na'am.
Ila'i kalimati.
Na'am.
An canja ne? Kalimatu ne a wani wuri? Kalimat ila'i kam kalimatul haqqi ne.
Na'am.
Har da dai mun ce ba za mu sake ma shiga batun maganar masu wasali wasalin nan ba. Don ba layin mu ba ne. Ba shi muke karantawa ba. Yawwa. Yau ba layin mu ba ne, Mu shiga abin nan ba, illa kawai jawabin da muka yi na ran nan cewa dai shi wasali yana koya wa mutum sawaban karatu. Amma in, yawwa, sawabi ne kawai da za a nuna maka. Kuma akwai wurin da an da ka dogara din zai iya zuwa ga kalman kuma baƙaƙen sai hana su magana. Misali irin su yadda muka karanta su anna su kana su ka anna din, ai akwai wurin da zai zo sai hana shi magana, hana shi ba da amsan, kuma amsan yana nan shi ma kaga sai an karanta shi. Yanzu in kace law anna lil mar'i fikrun fi awaqibihi ma shabba aglaquhu hirsun wala dama'u. Law anna lil mar'i hirsun fi awaqibihi, ko ma shabba aglaquhu hirsun wala dama'u. To ina annan yayi magana? Annan yayi aiki a wurin? Law anna lil mar'i fikrun fi awaqibihi. Kaga har an iso wurin tsayawa kuma Eh, annan bai numfasa.
babu. Babu amsa annan.
To da bai numfasa nan ba, to ya za yi? Eh, to saboda haka dama kamar yadda malam ya faɗa, to mun yadda mun bar wannan lambar tun da ba shi aka ɗora ba kai ba, sai ran da aka canja kuma. Yawwa, sai in an canja kuma sai a zo a ta shan wahala da mu haɗa da ayi abu.
Na'am. As'ilatun.
Tambayoyi.
Na'am. Hal zadat mahabbatu mahabbatu Quraish lin nabi sallallahu alaihi wa sallama? Hal zadat mahabbatu Quraish lin nabi sallallahu alaihi wa sallama?
To, hal zadat muhabbatu Quraish
lin nabi
lin nabi sallallahu alaihi wa sallama?
Na'am.
Shin da ya kira su, ya tara su, ya gargaɗe su nan, sun ƙara sonsa, soyayyansa ya ƙaru a wurinsu?
Na'am. Ba'da bi'satihi.
Ba'da bi'sati, bayan an aike shi?
Na'am. A'a.
Ya ƙaru?
Bai ƙaru ba.
Bai ƙaru ba, kaga sai suka nisance shi ma ai.
Sai ƙiyayya.
Yawa, da abin da ake da shi ma kaga suka abin da suka mai da dangantaka ya zama menene? Nesantuwa. Yawa, suka mai da gaskiya ƙarya, haka dai, to kaga bai ƙaru ba.
Na'am. Munzu mata. Munzu mata.
Munzu mata.
Na'am.
Mata me?
Eh, don kai kai.
Ko munzu mata kawai?
Eh, ma'ana.
Eh, munzu mata kawai?
Eh.
To shi kenan, to munzu mata. Har zuwa tsawon wani lokaci, har zuwa yaushe? Eh, ko kuma daga yaushe ko?
Eh, hakan ya faru.
Eh?
Tun wani lokaci ne hakan ya
Shi kenan, tun wani lokaci, yawa, to tun wani lokaci ne
wannan
wannan hakan ya faru? Tun wani lokaci ne?
Na'am.
To kaga zai nuna ma tun lokacin da ya gargaɗe su, ya tara su, ya gargaɗe su nan daga wannan lokacin.
Na'am.
Munzu mata.
Na'am. Hal talabu min ammihi an yamna'ahu?
Hal ɗalabu min ammihi an yamna'ahu?
Na'am.
Sun nemi baffansa ya hana shi aibata allolinsu?
Na'am. Na'am, sun nema.
Sun nema.
Bimaza ajabahum?
To, kuma da suka nema ɗin menene aka ba su amsa da shi?
Faraddahum raddan jamila.
Yawwa, to shi ne abin da aka neme su da shi. Yawwa, amma a wani wurin kaga da suka nemi haka a wancan lokacin, ai cewa ya ce, law wada'at shamsu ko? Eh?
Fi yamini.
Yawwa. Ala yamini wal qamaru ala yasari, ala an atruka hadha al-amr ma atruku.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
To wancan a wancan wuri kenan wanda ba wannan littafin ba.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Don cewa ya ce da za a ɗauki rana a sa a hannunsa, a ɗauki wata a sa a hannunsa na dama, a ɗauki rana a sa a hannunsa na dama, a ɗauki wata a ɗora a hannunsa na hagu.
Na'am.
Amma saboda wai don ya bar wannan al'amari na yaɗa addini, ila'i dinillahi, kamar yadda muka karanta a baya, akan ya bari, to fa ba zai bari ba.
Na'am. Na'am. To shi ma wannan ya ƙara.
Shi ma darasi. Heƴi wai to ya ƙare kuma heƴi mun tsaya a nan.
To akwai time ɗin ne? Yawa, to time ya tafi. Ai mu akramakallahu da yake tarihi ne ba ma buɗe ƙofar tambaya. Yawa, yawa, in a cikin littafi akwai tambaya kam ana iya tambaya. Amma ba ma buɗe ƙofar tambaya. Mai fiqhu in ya buɗe ƙofar tambaya ta yiwu a ce farillan alwala nawa ne, kaga da sauƙi. Ko ba haka ba? Mai tafsirin an tambayi ma'anan wannan aya nawa ne, menene, ko kuma menene sanadin saukan ayan, ko akan waye ya sauka, kaga duka tambaya ne wanda bai fita layi ba. To kaga sai a iya ba da amsa. Amma in muka buɗe ƙofar tambayoyi a nan, to za a fita layin da muke karantarwa sai a shiga wani abu. To kuma ba a kansa aka ɗora ba. Akwai wanda yake da tambaya a cikin karatun da muka karanta na baƙin ma'anan wani baƙi wanda ko wani sentence wanda aka faɗa ba a zauna ba? To ko a karatun baya a cikin wurin da muka wuce? To shi ma amsa babu. Tabbata dai a cikin biyu dai an yi ɗaya kam. Ko ana fahimtar abun ya zauna daidai ko kuma ba fahimci komai ba. Yawa, an fahimta ko? To shi ke, in an fahimta ka haka muke so dama, don a fahimtar ne aka zauna. To in ana fahimta dai, to Allah ya ƙara mana himma.
Amin.
To. To, masha Allah. To tunda dai ana bin sa daidai kuma ana ganewa, to dama buƙatar mu don a gane ne. To kamar yadda kuka gani mun sake dawowa, jama'a mu ƙara himma, mu ƙara himma, wannan karatu yana da muhimmanci. Limamin mu na wannan masallaci kullum yana gaya mana cewa fa muhimmancin darasin tarihin musulunci ba ƙaramin abu ba ne. Yanzu mu zauna nan, tun da muka zauna, Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu muke ambatawa. Kuma mu yi salati akan Annabi a nan wannan wurin ya tunatar da mu. To irin wannan tarihin Annabi, muna sanin tarihin manzonmu, ai abu ne wanda yake da muhimmanci. Har da dai darasin da na samu yake karantarwa a can ma, shi din ma shi ne ai.
Insha Allah.
Abin hadisin da na samu yake karantarwa a cikin masallaci, ko kuma hadisin da ya fassara mana a cikin masallaci ma ai akan batun maganar Annabi ne. Lokacin da ya samu ciwo na rasuwa, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, har aka iso babba ma wanda ake ganin wanda shi kam da ya gama komai, amma kaga sai ya birkice. Saboda me? Saboda shauki na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga sai aka zo aka rabu biyu, ga Abubakar, ga Umar. Umar babban sahabi ne wanda ya zauna tare da Annabi, ya yi yaƙi, ya yi komi da komi, amma yau ga Annabi ya rasu yana kwance, Umar ya ce bai rasu ba. Har ma yana cewa ina wanda zai ce Annabi ya rasu ya sare wuyansa. Kaga babban mutum ya ce bai rasu ba, to ya za ka yi? To fa sai da Abubakar ya zo. Shi ma babban mutum, kaga nan ne ya zo ya tabbatar da mutane cewa man kana ya'budullaha, Allah ne ake bauta, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Amma man kana ya'budullaha fa inna Allaha hayyul la yamutu. Kaga aka yanke hukunci, Sayyidina Umar ya ajiye kayan faɗa, ya ajiye zuciyarsa, ya ce lalle wannan abin da Abubakar ya karanta kamar ma bai taɓa karanta shi ba. To saboda haka kaga son Annabi kenan ai ya ɗauke shi. Ba don komai ba fa, don ya zama to mana wa'azi. Wa'azi ne aka mana haka. Wannan mintoci 10 kada na cinye su duka, ya kamata mu miƙa shi liman ɗin ya ƙara mana bayani, amma dai wannan ya nuna cewa mun sake dawowa karatunmu, kuma za mu ci gaba da ɗora in Allah ya ba fasawa, a yi ƙoƙari. Ba shi. Okay.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna yi wa Allah godiya ya nuna mana cewa yau ranar da aka dawo zauren tarihi na zauren Sheikh Usman Dahiru Bauchi, wanda kuma malaminmu, babanmu da yake gabatarwa, Malam Gurama sarkin malamai, da alaramman da yake ja masa baki, Malam Baboro, Allah ya saka musu da alheri. Muna fata kuma mu ɗaliban wannan zaure, Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ci gaba da zuwa zaure ɗin. Da ke wannan karatu da ake yi ana kallon sa daga nesa, daga ko'ina a duniya ana kallon karatu nan ana jinsa. Kuma kamar yadda malam ya ce ya ba da ƙofa a buɗe da duk waɗanda suke sauraron karatu daga nesa ko daga kusa, idan akwai abin da aka ji wanda za a kari mutane a kai, babu laifi, shi ya ce ƙofa a buɗe take a yi wannan. Amma abin da ba za mu karɓa ba shine duk abin da za a yi wato na musgunawa ko na rashin mutuntawa ko na rashin ɗa'a da ladabi, wannan shine abin da ba za mu karɓa ba. Yanzu haka da kuka na tashi wajen malam, ina gaya masa cewa daga cikin waɗanda suke sauraron karatun daga nesa akwai wanda ya turo wani saƙo gare ni. Sai nake gaya wa malam ɗin, sai ce to ba damuwa, a yi bayanin yadda saƙon yake. Cikin bayanan malam da farko ya yi magana akan Abu Lahab, shi ne Abu Talib, Abu Jahal shi ne Abu Lahab. Shi wancan ƙwararre ne, masani tarihi sosai shi ma, amma ya nuna cewa mutane ne guda biyu mabambanta. Ko da da yawa akan danganta Abu Jahal babban annabi, galibi za ka ji an ce babban annabi ne Abu Jahal. To amma shi ba shi ne wanda yake da dangantaka da annabi ba. Shi dai Abu Lahab ɗin, tabbat yada Abi Lahabin wa tabban nan, wannan Abu Lahab ɗin shi ne babban annabi. Sunansa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. So babban annabi ne, ɗan uwan baban annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab, Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. To Abu Jahal kuma shi kafin musulunci Abul Hakam ne sunansa. Sannan kuma ana ce masa Amru bin Hisham, shi ne babban sunansa. Amma ana ce masa Abul Hakam saboda baiwan da yake da shi da basira da hankali. To sai a shi rubuta wannan marubucin da ya rubuta yanzu, ya ce lokacin da ya shiga, lokacin musulunci da ya zo, ƙiyayyarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya raɗa masa suna kamar yadda malam ya faɗa, aka sa masa Abu Jahal, Abu Jahal kai. To saboda haka wannan shine fuskar gyaran da ɗan uwa ya turo, kuma na sanar da malam, malam ya ce Allah saka mata alheri a sanar. So wannan daidai ne, kuma wannan yake nuna malunta sosai a lokacin da mutum ya ba da dama a turo gyara, kuma ya ba da dama a sanar da gyara. Muna fata Allah saka malamin mu da alheri. Wallahi da duk malaman mu za su zama haka da ba mu da matsala. Domin yana ɗaya daga cikin abin da ke damun wasu ne daga cikin iyayen malamai, gaskiya sai a hankali. Mutum baya so a ce maka ya ma yi kuskure kwata-kwata, wanda kuma mun sani ba wanda za a ce ya tsallake kuskure a rayuwa in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah saka malam da alheri. Kuma mu a wajen mu wannan ya ƙara masa daraja ne, ya rage mana girman sa ba ko misƙala zarrati. Allah saka malam da alheri. Allah ƙara albarkar rayuwa. Allah kuma ya yi wa zuriya albarka gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yawwa, to masha Allah. Kun gani dama tun ranar karatun na farko abin da na fara da shi. Wajibi ne in mutum ya ga gyara ko ya ji harshe ya tsallake. In na yafewa ne ba don harshe ya tsallake, wannan ba damuwa. Amma abin da duk ya zamanto yana nan a rubuce, sannan wani ya zauna ya faɗi shi wanda kuma ba haka ba ne, to wajibi ne a kanka kai da ka gane ka faɗe shi da girmamawa, ba faɗuwa ba ne. Dama na ce idan har na faɗi abu wanda ba daidai ba ne, da ka shiga ka ɗora yawa a Facebook ka ce ai ga abin da ya faɗa, ka faɗa mini. Idan ka faɗa mini sai in zo in yi gyara in kana nesa.
Kuma in ce kai ne ka yi wannan gyaran, ka fahimci wannan gyaran kuma ya taso. To kaga yanzu tabbacin wannan karatu ana bibiyarsa. Tunda wani ne ya ji, gashi kuma har ya turo sako, kaga saƙon ya zo kuma gashi mun gyara. To me ya rage mu? A ga ƙaruwa ne, ƙarin ilimi ne. Yawa, a ƙarin ilimi. Saboda haka mun ƙara ilimi kuma mun fahimci yadda ya faɗa da lallai haka yake. Ni kaina mai magana na gane wancan Abdul Uzza ɗin da yake. Akwai mutum magana Abdul Uzza, akwai kuma Amru bin Hisham. To duk dai wannan alhamdulillah an yi wannan gyara kuma gyara ya zauna. Kuma wanda ya bibiye mu ya yi wannan gyara muna masa godiya, Allah saka da alheri kuma ya ƙara. Ba wannan ne kawai ba. In an ga wani gyaran ma a ci gaba da yi, a gyaran ne muka zo yi. Yawa, gyaran ne muka zo yi. Masha Allah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Wannan malami namu da gabatar mana da wannan karatu, Allah ka saka masa da alheri. Shi da Allah masa da ya ja masa baki, mu da muka taru muka saurara, Allah ka sa mu yi aiki da abin da muka saurara. Allah Ubangiji muna roƙonka ka sa mu samu ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Ubangiji muna roƙonka ka ba mu riko da aikin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya yi wa duniya. Ya Allah Ubangiji ka taimake mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatun mu na alkhairai Allah ka biya mana. Damuwoyi da suke damun mu a rayuwa Allah ka yaye mana. Damuna da muke ciki Allah ka sa mata albarka. Fitintunu da tashin hankali da bala'o'i da suke cikin wannan ƙasa tamu, Allah kai kaɗai za ka iya magance wannan damuwa. Allah ka kiyaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka kare mana, Allah ka kawo mana ɗauki a cikin abin da ya fi ƙarfin mu. Zaɓuka da ake ta fuskanta, Ubangiji kai ne mai iya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah ka zaɓa mana nagari, Allah ka zaɓa mana nagari. Kada ka bar mu da wayanmu da tunaninmu. Allah ka zaɓa mana waɗanda su ne mafiya alheri gare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله.